الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله، ci gaba da karatun littafin at-targhib wa tarhib. Za mu tashi a darasi na 29. Muna magana akan wa'insu ladubba na masallaci wanda ya wajaba a kiyaye domin girmama masallatai. Ya ce wa an maula li Abi Sa'idin al-Khudri, arwaci hadisi daga wani bararren bawa na Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, qala, ya ce baina ana ma'a Abi Sa'id al-Khudri wa huwa ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Yace wata rana muna tare da Abu Sa'id al-Khudri, shi kuma Abu Sa'id al-Khudri yana tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idh dakhalna al-masjid, sai muka shiga masallaci, fa idha rajulun jalisun fi wasat al-masjidi, sai ga wani mutum a zaune a tsakiyar masallaci, muhtabiyan, ya rungume kafafuwan shi, mutashabbikan asabi'ahu ba'daha ila ba'din, ya shigar da yatsun hannun shi dama cikin na hagu. Fa ashara ilaihi Rasulullah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya nuna mai cewa ya gyara irin wannan zama da yayi. Falam yaftun ar-rajulu li isharati Rasulillah, wannan mutumin bai fahimci wannan nuni da annabi ya mai cewa wannan zama da yayi babu ladabi a ciki ba. Faltafata ila Abi Sa'id, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya waiga wurin Abu Sa'id al-Khudri, fa qala, sai ya ce idza kana ahadukum fil masjidi. A saurara a ji wannan hadisin domin muna yawan yin shi. Idan ɗayanku yana cikin masallaci, ba a gida ba, ba a shago ba, a kasuwa ba, ba a dandali ba, in mutum yana cikin masallaci, fala yushabbikanna, kada ya in ya zauna ya haka da yan yatsu. Wannan tashbiki kenan. A cikin masallaci ba a wannan zama a haka da yan yatsu. Ya ce fa'inna tashbika min shaitan, ya ce wannan shigar da yatsu dama cikin hagu a masallaci aikin shaiɗan ne. Wa inna ahadakum la yazalu fi salatin, kuma lalle ɗayan ku bai gushewa cikin sallah, ana rubuta mai ladan sallah, ma kana fil masjidi, matuƙar yana cikin masallaci, hatta ya khruja minhu, har sai ya fita. Rawahu Ahmad bi isnadin hasan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce idza tawadda ahadukum fi baitihi, idan ɗayanku yayi alola daga gida, summa atal masjida, sannan ya zo masallaci. In kai alola ka zo masallaci, ko yanzu duk ba gashi muna zaune muna jiran sallar isha ba ne? Ya ce kana fi salati hatta yarji'a, zaman nan da muka yi za a dinga ba mu ladan wanda yake yin sallah ne. Gashi dai muna zaune kana magana da ɗan uwanka, amma tunda kana jiran sallah ne a cikin masallaci, to za a dinga rubuta maka ladan wanda yake yin sallah. Don haka idan kana cikin masallaci kana jiran sallah ne, fala yaqul hakaza, qala bi ma'ana fa'ala, fala yaqul hakaza, ma'ana kar ka yi haka. Wa shabbaka baina asabi'i, sai annabi ya nuna. Illa li zikrin, masallaci an yi shi ne don ambatan Allah, au salatin, ko sallah. Wa isnad at-Tabarani la ba'sa bihi, qawluhu wa la yanbadu fihi bi qausin, yuqalu an babal qaws bid-dad al-mu'jama idha harraka witraha litarinna. Ma'ana ba a taɗe a tsarkiya na baka a cikin masallaci. Nayyin bi kasrin nuni ko ni'in kenan, a lahamin ni Bi kasrin nun wa hamzatin ba'da al-ya'i mamduda, wa huwa alladhi lam yutbakh, ɗanyen nama, wa qila lam yanduj, ko wanda bai nuna ba. Duk da waɗannan abubuwa na ƙazanta ko na wasa ko na makami, ana nisanta masallaci da shi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Abu Badr arahu rafa'ahu ila an-nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, ya ce innal hasata tunashidu alladhi yukhrijuha min al-masjid, cewa tsakuwa da kake gani a lokacin da yake ana sallah a masallatai da yashi, to tsakuwa in aka ɗebe ta za a fitar da ita daga masallaci, dan dai wanda ya ɗebe ta baya jin maganin tsakuwa ne, amma da zai ji suna cewa don Allah kar ka fitar da ni, ka bar ni a dinga yin sallah a kaina. رواه أبو داود بإسناد جيد. وقد سئل الدارقطني عن هذا الحديث فذكر أنه روي موقوفا على أبي هريرة وقال رفعه وهم من أبي بدر والله أعلم. Cewa hadisin dai maganan Abu Huraira ne radiyallahu anhu, yake cewa in aka fitar da yashi ko tsakuwa daga masallaci, suna roƙo suna magiya don Allah kar a fidda su, a bari a dinga yin ibada a kansu. Wa an Abdullahi ya'ni ibn Mas'ud radiyallahu anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud Allah ya ƙara min yarda, kala ya ce qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sayakunu fi akhir zamani qaumun, akwai wasu mutane da za a yi a ƙarshen zamani, yakunu hadithuhum fi masajidihim, ba su da wurin hira sai cikin masallaci. A ƙarshen zamani za a yi mutanen da zo mu je masallaci, kawai sai zai shigo masallaci su ajiye takalma, su samu wata fila a can a baya su zauna suna hira. Kawai sun zo suna hira ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laysa lillahi fihim haja, wa'annan mutanen Allah bai buƙatan komai daga gare su. Rawahu Ibn Hibban fi sahihihi. Wannan ƙarshen wannan babi kenan. Za mu iya yin waiwaye a don tafiya, mu waiwaya mu gani daga farkon babin akan wa'annan abubuwa ne aka yi hani a kai. Hadisi na farko, hadisin Abdullahi bin Umar, da hadisi na biyu, da hadisi na uku, da hadisi na huɗu, da hadisi na biyar, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, da hadisi na shida, da hadisi na bakwai, da hadisi na takwas, da hadisi na tara, da hadisi na 10, 11, hadisi na 12. Waɗannan hadisai guda 12 daga farkon babin, in ka ƙirga hadisai 12 akan me suke magana? Masha Allah, masha Allah, mun samu amsa. Hadisai 12 daga farkon babin suna magana ne akan haramcin yin kaki a tofar a masallaci. Mutum ya yi kaki ya tofar a masallaci, ko ya tofi na miyau ya tofar a masallaci, musamman ya tofa a bangon gabas. Wa'annan hadisai guda 12 abin da suka karantar da mu kenan, cewa wannan mummunan ɗabi'a ce ba ta halitta. To sai abu na biyu, hadisi da ke gaba da wannan akan me ya magana ne aka hana mu? An hana mu abubuwa guda biyu. Wa anhu radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala idza ra'aytum man kana yabi'u aw yabta'u fil masjidi faqulu la arbaha Allahu tijarataka, wa idza ra'aytum man yanshudu dallatan faqulu la raddaha Allahu alayka. Haka ne? To shi kuma wannan hadisin me da me muka samu a ciki? Hani ga kasuwanci a masallaci da kuma cigiya a masallaci. Domin samu abubuwa guda uku: an hana mutum ya yi kaki ko tofi ya tofa a masallaci, an hana mutum ya yi cinikayya a masallaci, an hana mutum ya yi cigiya a masallaci. To mu ƙara gaba. Duka dai hadisin da ke tafi duk akan haka suke magana. To sai hadisin da muka karanta yau, shi kuma kan me ya magana? Kan zama, ya hana zama a masallaci. To ai mu yanzu a zazzaune muke ko? Yawwa, kan mutum Yana cikin masallaci yana jiran sallah da alolan shi, ya shigar da yatsun dama cikin hagu. Wannan zama ɗin mutum ya zauna ya yi haka da hannu, wannan zama ne na gida ko kuma na wurin hira. Ma'ana wato za ka gani a shi shari'a saɓanin, a'a, na zira ku kenan. Shari'a saɓanin hankali, to shari'a ta marasa hankali ce? A shari'a ta marasa hankali ce ko ta masu hankali ce? A cikin Qur'ani Allah yana cewa afala ta'qiluna ko bai cewa? Afala tubsiruna ko bai cewa? Ba yana kira zuwa ga hankali ba? Ba yana kira zuwa ga basira ba? Ashe kuskure ne ka ce shari'a saɓanin hankali. Shari'a dai saɓanin san rai. An gani? So simple. Shari'a saɓanin san rai. Kana da san ranka ko? A'a, to ba kuma shi ake bautawa Allah da shi ba. Ba a bautawa Allah da san ran kowa. Amma shari'a daidai take da hankali. Idan kaga Allah ya ce ku yi abu kaza, wane ya ce kai wannan abu da Allah ya ce ayi ai ya saba wa hankali, to bai da hankali. Idan Allah ya ce kar a sha giya, ya ce kai duk daɗin giyan nan za a ce ba za a sha ta ba, gaskiya wannan abu ya saba wa hankali. Yana da hankali? Bai da hankali. In dai kaji Allah ya ce abu, wani ya ce wannan abun da Allah ya ce ya saba wa hankali, to bai da hankali. Da haka shari'a ba saɓanin hankali ba ne, shari'a saɓanin son rai. Ka kai a son ranka, kamar yadda na ga wani yayi, ya sanya ‘yan yatsun shi haka, ya tallabo gwiwar shi haka. Ba akan abin da muke magana ba yanzu, ko ba haka ba ne? Ko ba kan shi muke magana ba? Sai ga mutum ya zauna ya sa hannu ya tallabo gwiwa, ba haka ba ne? To ai kaga da daɗi. Da Allah ba daɗi? Ba dan ba na so a gane kowa ya ba ne, da na tambaye shi in ce da daɗi ko ba daɗi, ko ba haka ba ne? Ai zai ce da daɗi ko? To shine ni kuma in ina karatu, in a can aka yi laifin sai in kalli can na yi magana, in a can aka yi laifin sai in kalli can in yi magana. Sai da akwai waɗanda suke su ɗan gulma ne, kana yin magana sai suke su ga su ga wai malam da wa yake. Kawai in dai ka gane magana na cewa ne, to Abdurrahman ne ladan, shi ne kaɗai nake zazzagewa karatun, amma in ba shi ba ne sai na rufa. To ai ka gani, ai da daɗi ko? Yanzu in ka ɗan zauna ɗin nan, yanzu kai wannan da ka zauna kare kafafunka, na san ba haka kai ba. Yawa, shi yasa zan nuna ka, dan ba shi bai laifin ba, shi bai yi ba. Yadda ya ɗin dai ya dai tara hannun shi, amma da ka ruko kafafunka, kai ma yadda ka ruko ba ka ɗan ji daɗi ba? To ai da daɗi ko? To amma sai annabi ya ce Allah baya so. To yanzu ya za ka yi? A'a, ai shi bai laifi ba, shi nashi ba laifi ba ne. Ba saboda ko ba gane karatun ba kenan. Shi wanda ya yanzu wannan ba laifi ba ne. Wannan ma mai jan rigan nan ba hula, shi ma ba laifi ba ne. Eh, wanda ya laifin kuma ya cire, da dai yanzu na nuna shi. Yau wannan da kai shi ne annabi ya hana. Kaga za ka ce ai da daɗi. To wani ikon Allah, wato ita shari'a gaba ɗaya ai jarabawa ce. Ai yanzu inda a ce so samu ne, ba sai mu kwanta gida mu ta bacci mu yi abin da muka ga dama ba, ran lahira kawai a ce a shiga aljanna. Amma sai aka ce a'a, sai aka ce a'a, dole ne sai an yi ibada. Eh wallahi sai an yi ibada. Duk yadda ka gajin nan sai ka yi ibada. Eh, tun asuba nake kara kaina. Kawai daurewa nake yanzu nake muku karatun nan, don na san wa'insu na zuwa daga nesa, wa'insu ma daga wajen Kaduna. In na sanar ba zan zo karatun ba, wani ya abin nan ya daddage, shi ma bai jin daɗi, dan kar karatun ya wuce shi ma ya zo. To ni ma da haka ban jin daɗi dai na zo dai. Duk ba don muna son aljanna ba, amma kowa yana so ne ya zauna a ina? A comfort zone. Kowa na da comfort zone ɗin shi ko? Yawwa, ka je ka laɓe a comfort zone ɗinka, ba haka ba ne? Me comfort zone da Hausa? Ko ma dai ne ku ƴan Kaduna ne, kun ji Turanci, kun san ko me comfort zone. Kowa yana so ne ya samu comfort zone ɗin shi, ya ɗan yi parking a wurin sai ya ji daɗi. To amma a hakan nan ne kana gajiye, kanka na ɗan maka ɗan wani dim hakan nan, haka za ka daure ka fito kai sallan, ka yi karatun. Saboda menene? Kana son lada wurin Allah. Ranka fa, ranka ai baya so.
To amma kuma ita shari'a saɓanin son rai, wannan abu ranka ɗin bai so, amma kuma tunda kana son lada haka zaka dage, ka rufe idanu, ka daddage, ka zo dai a dai yi karatun. To shine, amma ai wannan ai bai saba wa hankali ba. Eh mana, ka dage ka yi abin lada, abin da zaka shiga aljanna, ya saba wa hankali? Amma kuma ya saba wa son rai fa. Yau shine ake nufi. Za a ga ga abu ne wanda yake da daɗi, amma saboda a jarraba ka sai a ce to kar ka yi. Amma ai da daɗi, amma sai a ce kar ka yi, sai a gani za ka ji magana ko za ka ce kai ka halicci kanka, don haka kai ba za ka yi ba, Allah ya bakka. A ga ai al'amari babu daɗi. To kaga shi wannan yanzu wannan hadisai da suka zo ingantattu akan cewa annabi ya hana in ana zaune a masallaci ai haka da hannu. To kai sai ka ce to me ya laifin yin haka da hannu? Wai hannun kai ka sai wa kanka, kai ka halicci wanda ya halicci hannun, shi ya aiko annabi ya ce maka kar ka yi. Shikenan kawai ba zan yi ba kawai saboda annabi ya ce kar a yi. Hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Ya inganta. Inda bai inganta ba da za mu faɗa muku, za mu ce kun ga wannan hadisi bai inganta ba, kowa ya ga dama ya haka da hannun shi, ba ruwan wani da kai. Amma tun da ya inganta za mu ce muku ko da daɗi annabi ya hana. Shikenan sai ka bari. To wannan barin da kai kana jin daɗin, sai ka gani ba wani abu ba ne mai wuya. Ran lahira sai ka ga ladan da Allah ya aza maka a mizani na wannan barin abin ka bari saboda annabi ya ce, sai kai mamakin darajarka a wurin Allah. To haka al'amuran suke. Amin, amin. To ka gani shi wannan hadisi gashi. Wa alaikum salam. Eh, ko wato ku kun cika neman fitina. Yanzu dan Allah duk hadisin nan ba hadisin ya ce in mutum ya alola ya zo masallaci ba? Duk maimaicin da nake ba akan masallaci nake ba? To yanzu sai wani ya ce to a wajen masallaci fa. Allah shi yasa Allah ya kawo ka zamanin Tinubu. Dan wallahi inda a zamanin annabi ya kaga irin masu tambayoyin nan su ne in suka yi zamanin annabawa ake halakar da al'umma. An faɗi abu ba sai ku shiru ba, sai ka ce to annabi kaza fa, kaga irin waɗannan su suka janyo aka halakar da al'ummomi da dama. Shi yasa Allah malam, Allah komai nashi malam akwai hikima. Eh, idan ya kalle mu ya ga muna ɗan rauni rauni sai ya sauko da mu zamanin Obasanjo ko zamanin sai ya ajiye mu a nan. Kaga ba wanda zai tsine mana, ko an tsine ma tsinuwan ba za ta kama mu ba. Amma idan aka kai ka zamanin annabi ka je kai wata ɓaramɓarma aka tsine maka, ai ka shiga uku. Ka gani? Yasa Allah duk abin da ya yi daidai ne. Wannan zamanin da ya ajiye mu daidai mu kenan. To dai muna dai fatan Allah ya gafarta mana. Eh, in ka gan mu yanayin mu yanayin shugabannin mu, duk wanda ya zagi wani ya laifi, kar talaka ya zagi shugaba, kada shugaba ya zagi talaka. Mu ci gaba da gurgurawa, Allah ne ya haɗa mu, Allah raba lafiya. Kar wanda ya zagi wani, wallahi malam a zauna lafiya, ai ta addu'a kawai, Allah mana albarka. Shikenan, da Allah ku da tambayoyi. To an dai ce a masallaci ko? Shikenan mu bar shi a masallaci. Yawwa, ran da hadisin da ya zo ya ce a yi a wajen masallaci ko kar a yi, ranar ma sani, amma mu da yanzu a masallaci aka ce. Da haka in mun fita wajen masallaci ko nan muka ɗan fita wurin step ɗin nan muka ɗan zauna, duk wanda yake so ya riƙe hannun shi ya riƙe, ko ma yaya zai yi, babu ruwanmu da shi. Hadisi a masallaci ya ce. To domin samu wannan bayanin shi ma. To ban da shi muna ta lissafta abubuwan da aka ce mu kiyaye a masallaci ko saboda yanayin zamantakewa. Mu ci gaba da kirgawa mu gani. Daga cikin abubuwan da aka karantar da mu a cikin masallaci, an ce idan mutum, an ce kar a mai da masallaci hanya ko? Eh, masallaci ba passage ba ne. Yanzu da akwai ƙofa a nan gabas, da akwai wata ƙofar a can kudu maso yamma ko? Da akwai wata ƙofar ga ta nan a kudu. To idan ka shigo ta ƙofar gabas, kai ba masallaci ka zo ba, sai ka bi ta gaban masallaci ko ta bayan masallaci ka wuce. Amma kar ka biyo ta nan ka shigo ta masallaci ka fice kawai passage ka mai da masallacin. To kaga shi ma ba girmamawa. To mu ƙara duba sai ne kuma ya ce in ana masallaci kuma ba a zage makami, ba a fidda makamai a masallaci, dan kar a ji wa musulmi ciwo. Mu je gaba. Yace sannan in ana masallaci ba a jan tsarkiyan baka. Ka san tsarkiya? Ina wanda yan Kano ba sa jin Hausa. Ka san tsarkiya? Me tsarkiya? Ba Hausa. Na me tsarkiya?
Wai zai gaya min tsarkiya da Fulatanci. To tsarkiya, tsarkiyan baka, ita baka ita ce arrow ko? To ita baka ɗin ba da akwai fata ba, siririyar fata da ake nannaɗe ta, a sa mata mai, a hora ta ta horu, a ɗaura bakar da ita sama da ƙasa, ita ce za a sanya kibiya a ja a harba. To wannan fatan, wannan zaren fatan shine ake cewa tsarkiya, tsarkiyar baka. To kada mutum yana zaune a masallaci da bakar shi, inda ana riƙe baka, ana yin riƙe ta kamar matsayin sanda, har liman ma yakan riƙe baka ya riƙe ta ya huɗuba da ita. To kada mutum yana zaune yana jan tsarkiyan nan yana wasa da ita. Shi ma wannan bai dace ba, babu alamar natsuwa. To mu ci gaba. Kuma aka ce ma kada a dinga zube kibau a masallaci. In aka zuba kibau a masallaci, wani zai zo ya taka ya ji ciwo. Sannan aka ce kar a wuce da ɗanyen nama masallaci saboda wari. Kenan duk abin da ke da wari kar a shigo da shi masallaci. Sannan kuma kar a dinga yin haddi a masallaci. Masallaci ba wurin yin haddi ba ne. Mutum ya yi laifi ana tsala mai bulala yana ihu a masallaci, kaga ba daɗi. Wurin rahama ne, ba wurin azaba ba ne. Sannan kuma ba a yin kisasi. Masallaci ne, wani ne ya yi laifi za a yanke mai hukunci, to ba a masallaci ba. Wala yuttakhadhu suqan, kuma ba a mai da masallaci kasuwa. Wani yana sai da zobuna, ya zo da zoben shi a ɗan akwakun shi na zobe, ya ɗan shigo ya yi sallah, sai wani ya raɓo ya ce, "A'a, wannan zoben fa?" Sai ya ce, "Kana so ne?" Eh, sai su ɗan mu ɗan koma daga can baya. Shikenan sai su tsaya a fito da zobe ana ciniki. Kaga wannan duk ana yi, ko masu agogo duk ana yi a cikin masallaci. To wannan shi ma duk babu kyau, Annabi ya hana. To sai mene ko banda wannan? Sai mene? Ruku'u. A turuka shi muka fara bayani a kai. Yau to shikenan, sai hadisin ƙarshe, cewa a ƙarshen zamani za a yi mutanen da suke mai da masallaci dandali, suna hira a masallaci. Kawai ana zaune a waje, an ɗan yi business an gaji, sai wani ya ce, "Kai, da Allah zo mu shiga masallaci." Sai su shigo, sai su koma baya, su ɗan samu wata kwana, sai su zauna suna hira. Kaga wannan ai duk ana yi. Kaga duka wannan duk bai dace ba. To da akwai abubuwa da dama wanda ba su dace ba a masallaci. Kamar mene, Malam Abdullahi, kamar mene? Eh, shi wannan bai inganta ba hadisin. Yawwa, cewa tsakuwar masallaci in an fitar da ita tana cewa dan Allah kar a fitar da ita. To kaga wannan bai inganta ba. Kaga ai ba zai hana mu shara ba a masallaci tunda hadisin bai inganta ba. Eh, inda ya inganta kuma kaga mu yanzu zamanin mu kafet ne ba tsakuwa ba ne. Kaga dole a share. To bai ma dai inganta ba ko da yashin ne. To sai menene ya kamata a kiyaye a masallaci? Yawwa, to dama ina kallon mutane ina tuno da abubuwa. Wani in yana masallaci, musamman lokacin sanyin nan, ana ɗan faso da ƙauje, sai ya dinga kankare ƙarƙashin ƙafafun shi haka, yana kankarewa. Kaga duk sai ya kakkaɓa mana ƙaujen shi a cikin masallaci. Kun gani ko? To sai mai Abdurrahman yayi. Sai kuma kamar wanda in yana masallaci yana kwakula ƙumbar shi, sai ya ga ya ɗan ɓantalo ƙumba hakan nan ya aje a cikin masallaci. Eh, duka duk kaga duk ana yi. Ko kuma wani yana zaune a masallaci yana ciro gashin hancin shi, ya dinga cuccuzgowa yana wurgarwa, sai ya haka ya wurgar. Ko kuma yana ciro ta sono ya mulmule kawai sai ya yar a cikin masallaci. Kaga duk babu daɗi hakan nan, kamar yadda kai ɗin nan, Malam Abdurrahman. Eh, hakan nan exactly. To ai kaga babu kyau. To banda wannan kuma sai mene? Ku ƙara yin wani abun. Da duk abin na faɗa fa yanzu fa, duk wanda suka yi ne yanzu a gabana nake faɗa. To kamar mene? Eh, ta net. Gaskiya wato ai to ni wannan ma maganan da kai ai shine ma abin da ya kamata ma ne magana akai. Kaga wayan nan, duk abin da aka hana a masallaci mutum sai ya zauna yana yin shi da waya. Ba an hana hira a masallaci ba, sai ya zauna yana chatting a waya a masallaci. To chatting ba hira ba ne? To me chatting ma? Me ma'anar shi, ba hira ba? To ai shine. Kaga kenan tunda an hana ka hira a masallaci, Kuma shi kenan sai kana chatting a masallaci. To ai kaga shi ma babu kyau. Da haka duka waɗannan abubuwa ne dai aka hana, sai a kiyaye. Sannan kuma idan an zo karatu, tunda mu nan muna makaranta ne, bari mu ɗan ba da waɗansu darussa. Akwai wanda suna da ɗan larurori haka saboda shekaru, kaga akwai uzuri. Waɗansu ma ba shekaru ba ne, saboda yanayin jikin. Waɗansu mutanen kuma Allah na musu ilhama. In za a yi magana a kansu ko sai su yi maza su gyara abin da za a yi magana a kai. Zan yi magana ne akan waɗanda in sun zo karatu sai su zo daidai santan malamin, sai su miƙar da ƙafafu, su nuno mai ƙafafun shi haka, ƙafafunsu haka. To zan yi magana ne akan wani kamar an mai ilhama sai ya tankwashe ta. Akwai masu ilhama, akwai waɗanda Allah na musu ilhama. To ka gani, amma ai na ce kamar akwai shekaru da akwai, ni kaina ba na iya daɗewa ƙafafuna a tankwashe. To in zan zauna a gaban malami sai na samu kaman daga nan gefe. Kaga in na miƙar da ƙafafu, kaga yamma na kalla, ban fuskanto malamin ba. Ko ba haka ba? Ha, kaga ba a yin haka. In ka zauna gaban malami ba za ka miƙo mai tafin ƙafafun, is an abuse. Ba a yin haka. Banda ma miƙar da ƙafafu, akwai abin da ya kamata ku gane. Wato ko gwiwa ba a nuna wa na gaba, ba malami ba, ko na gaba da kai ba ka nuna mai gwiwa. Ba a nuna wa mutum ƙashin gwiwa. Shi ma disrespect ne ka nuna wa mutum, rashin mutunta mutum ne. Kamar yaya yanzu misali muƙaddara malam, kana ji, zo daga nan, ba ga Malam Abdulrahman ba? To yawwa, bari in ga wanda ya yi irin wannan zaman. To yawwa, zaman nan da kai ko ƙafafunka ta hagu ɗaga ta, ka kafe ta, kafe ta za ka yi. A yawwa, to yayi. Yanzu kaddara Malam Abdulrahman malamin ka ne. Kaga zaman da kai kana nuna shi da ƙashin gwiwa ko? To babu kyau. Rashin mutunta ɗan adam ne. Mu nan bariki ne, shi yasa duk waɗannan abubuwan ba a sani ba. Eh, ba a sani ba, saboda bariki malam, ba yadda za a yi ka zauna gaban mahaifinka ko gaban malaminka ka kafo mai gwiwa haka. Rashin mutunta ɗan adam ne. Amma ka ga yanzu saboda bariki, ɗanka ma sai ya zo ya maka wannan zaman, kai kuma za ka iya kwaɓe shi ba. An gane ko? Ka gani? Kaga ba a yin haka. Eh, ba a kar ka je ka zauna gaban wani. Na'am? Ba gashi an zauna ba, kai ne kake can nesa baka gani ba. Duk nan sun gani, gashi mun kwatanta.
Wannan ne bai
Eh, saboda haka.
Wannan ne bai da kyau, ya ya kamata ya yi a gaban?
Na'am, cewa kai ya ya kamata a yi? To wannan kuma tambayan gaskiya ta yi kyau sosai.
Ai, shi ka nuna
Eh, zaman da ya kamata a yi a gaban malami nan wurin, duk zaman da kuka yi nan duk masu laifi ne ku. Yau wa kalli zaman wannan, kaga wannan mai cire kaujan a masallaci, yi irin zaman shi mu gani, yi zaman shi. To yau wannan shine zaman da ake yi. A'a, waccan kafafun kuma ka ɓata ta. A'a, shimfiɗe ta yadda za ka samu balance. A'a, ta ɗaya gefen. To yanzu haka bai maka balance ba? To in kana zaune gaban malami, kaga zaman da za ka yi kenan, kana ɗan durƙusa haka kamar da littafi a gabanka. Yauwa, ku ɗan bashi littafi, ku bashi littafi, a bashi littafi ya riƙe. Yauwa, to ɗan durƙusa kana karatu. Yauwa, ka gani? To yanzu kaga nan ba duwawunka na hagu ba ne a ƙasa? In ka gaji, to mai dashi ta can gefen ka zauna. Sai ka gyara zama. Yawwa, to kaga in ka gaji ka ɗan juya ko? Kaga za ka ɗan jini zai ɗan yi abin nan zai ɗan wuce, ko ba haka ba? To kaga wannan shine zaman da akan yi gaban malamai da sarakuna da iyaye da magabata. Amma misali ban hana ku ba fa, ban hana ku ba. Amma kaga wannan zaman da kai da zaman su Malam Kidar Danja da zaman wannan mai hular yan Pakistan ne ko ina ne oho. A kaga irin wannan zaman ba a yin ta a gaban manya. Kaga malami, kaga basarake, kaga babba, ba a yin wannan zaman. Wata rana zaman zai cutar da kai baka sani ba. Eh, domin shi wanda kai wannan zaman a gaban shi ya san baka ba da ku nake ba, ya san baka san abin da kake yi ba. Don haka idan wani abin alheri zai yi ko ba zai maka ba, saboda ya san baka cancanta ba. Amma ko ba zai hana ka ba, saboda yanzu in ka ce kar a yi wani, in ka ce kar a yi abu, wani sai ya ce maka ina hadisi ko, to sai ka ƙyale shi, kai kuma alherin da za ka yi sai ka fasa. Kowa ba sai ya riƙe ba, shi ya riƙe rashin tsarin shi, kai kuma ka riƙe alherin da kai niyan yi mai.
Sai ya ga an ce wallahi muna ta zuwa har yanzu dai mu ya yi wa wani abu kaza, ya wani ni bai mun ba. A'a, baka mutunta shi, shikenan. An gane ko? To wannan shi. Idan haka muna da malamai waɗanda sukan zo manya-manya, iyaye na da Allah, idan an zo a dinga kula da yadda muke zama. Ko ni ai nakan zo karatu wani lokaci, in dakta na karatu ko a farfesa liman yana karatu, ai za ku ga yadda muke zama. Ba za mu zauna mu miƙe musu kafafuwa a fuskansu ba. Ai in kana da laruran ba ka iya daɗewa a zaune, to sai ka zauna daga nan ɓangaren daman malam ko hagun malam, sai ka miƙar da kafafunka yadda ka so. Kaga baka fuskanto malam da tafin kafa ba, ba laifi. Ko kuma ka zauna a sahu na biyu, kaga ai baya ne. Yanzu kaga waɗancan da suka yi da kafa, ai kaga duk sahun baya ne, ai kaga ba su fuskanto mai karatu da kafafu ba. Duk wanda suke sahun baya, kaga duk wannan ba su kalle ka ba. Da haka idan ka san cewa kana da uzuri, to da ka nuna wani irin zama na rashin ladabi a majalisin ilimi, to sai ka koma sahu na biyu, sai ka miƙe ƙafafunka, ba wanda ya hana ka. Amma wannan sahu na farko da za a zauna, to ya kamata sai a ga an zauna zama mai kyau, zama na ladabi. Mai larura kuma a ba shi daman ya huta saboda larurar shi. Ana gane wannan? To duk waɗannan abubuwa ne wanda yake yanzu ba ma karantar da 'ya'yanmu. Gaskiya muna kuskure, muna kuskure, ba ma nuna wa 'ya'yanmu. Mu dinga nuna wa 'ya'yanmu, mu dinga nuna musu yaya ake zama. Ɗanka zai zo gaban ka yayi abin da ya ga dama, ba za ka hana shi ba. To haka zai je yayi a gaban wani, alama ya je neman wani appointment ne, ko ya je neman wani offer, ko ya je neman wani abu, ya je ya samu wani irin ɗan ra'ayin mazan jiya irin mu, kawai ya zo, malam muna kallon shi, mu ce okay, shikenan, za a duba, ajiye form ɗin ko aje file ɗin, yadda ya ajiye nan za a bari, saboda bai san abin da yake yi ba, kuma shi bai san an share shi ba ne saboda rashin ladabin shi. Amma nan za ka share shi tunda bai da kai. To in kuma kai ne magana ya ce ina hadisi, ba sai ka ƙyale shi ba, shikenan ya rasa. Na'am malam. A irin wannan zaman kai a gaban sarki? Irin wannan zaman shi kai a gaban sarki? Saurare ni ka ji. Irin wannan zaman da kai shi kai a gaban sarki? Haba, ai babu yadda za a yi a yadda ai. Ai ba za a yadda ka ma yi sha kai sa'a da ba a tafke ka ba. Na qablakum hazawal quzzati bil quzzati hatta law dakhalu juhur dabbin la dakhaltumuhu. Qalu al yahud wan nasara ya rasulullah. Qala faman? Qala faman? Annabi wallahi sai annabi rantsuwa kuma kawo nunu taukidi. Ya ce ne kansa gabaci ku hanyoyin da suka bi sai kun bi. Annabi ya ce kai inda a cikin wannan suka bace za su kafa wata mutane a dinga shiga da mu da kuma sai shiga mu da mu. Sahabbai suka ce ya rasu da kana nan Yahudawa da Nasara? Annabi ya ce to in ba su bawa. Sai ka gani sallolin nan, annabi Musa ya yi sallah, annabi Isa ya yi sallah. Amma tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, tafiya na tafiya, nasara na lalacewa, ana kawo bidi'o'i a cikin addinin nasara, ana kawo ƙungiyoyi a cikin addinin nasara, ana kawo ‘yan ba hadisi, ‘yan ba ceto, ‘yan ba kaza, ‘yan ba kaza. Tafiya ta tafiya, kuka ga shi annabi Isa alaihi salatu wassalam ya yi sallah. Za a zo a ce as-salatu, in ka kalli dictionary shi ne ya addu'a. Don haka ya ce a kira da ku tsaye da addini da magana sai da nasara masu sa morning service da afternoon service, ko morning prayer da afternoon prayer. Su ne masu ƙoƙarin nasara suna morning prayer da afternoon prayer da service waɗanda sai rana zuwa sha na rana, an gama Sunday service na kowa da kowa, shi kan kowa zai iya tafiya. Masu ƙoƙarin su zama a ci gaba da darasin suke yi a Sunday school ko Bible school ko Sunday school su yi, masu ƙoƙari kenan. Amma sun daina gaba ɗaya, sai dai a je a yi Sunday service. Masu ƙoƙarin cikinsu kuma to suna zuwa services, kaga an ce akwai Monday service, akwai Tuesday service, akwai kaza service. Wanda suka fi su ƙoƙari kuma za ka iya ganin nasara a unguwarku da safe da sa ga ya shiga coci ya fito, ce ne ya ce ai na je morning prayer ne. Akwai suna yin morning prayer amma ba sallah ba. Shi ko Annabi Musa da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa shi ne yake da Old Testament a Annabi Isa shi ne da New Testament, inda suna wa Allah sujada, suna wa Allah sallah. Da aka yi sallolin su duk suka tafi a hankali har aka wayi gari babu. Da irin waɗannan bidiyoyi bidiyoyi suke fitowa. Wannan zo ce yau ba ceto, wannan zo ce ba hadisi, wannan zo ce ba kaza, sai gaba ɗaya sun sance musuluncin gaba ɗaya, sai an dawo kamar nasara, sai an dawo musulmai, tunda akwai suratul jumu'ati a cikin Alƙur'ani. To sai yadda su wa'ancan suke Sunday, sai a samu musulmin da sai Juma'a za su dinga zuwa masallaci a yi service. Kuma a yanzu ba da akwai musulman da sai Juma'a suke sallah ba? An kama hanya ko ba a kama ba? Allah ya sauke. Yasa muna roƙon Allah kada wannan abu ya kasance a kanmu, kada ya kasance a kan 'ya'yanmu, kada ya kasance a kan jikokinmu can nesa nesa dai. Amma fa sai ya auku ne. Kar kai addu'a ya ce kada ya auku. Annabi ya ce wallahi sai ya auku, wallahi sai an yi. Shi yasa kaga malamanmu na sunna suna ta raba ku da 'yan ba ceto, da 'yan ba hadisi, da 'yan ba fiƙihu. Domin 'yan ba hadisin nan ba fiƙihu ba za su barka da musulunci ba, sai sun zame maka musuluncin gaba ɗaya, sun bar shi empty, sai su bar maka shi a haka. To tsiran mu kenan, tsiran addinin musulunci shine riko da sunna. Riko da sunnan nan, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rayu a kai? Menene as-salaf, magabata na ƙwarai, suka rayu a kai? Wani abin ba za ka ga dalilin shi ba a Ƙur'ani ko a hadisi, amma za ka ga mai risala ya faɗa, za ka gani ai ya zo cikin Askari, cikin Muktasar, za ga Imam Malik ya faɗa cikin Muwaɗɗa ko cikin Mudawwana. Kuma wannan shine addinin na Allah, domin akwai abubuwan da yake ba ana ruwaito shi ba ne harafi da harafi, ana ruwaito shi ne in practice. Yanzu kamar misali, mu da muke harka a kotu, za ka ji wani lokaci idan lauyoyi suka tsaya suna magana, sai su ce, "Is a trial law, is a trial law." Wannan doka ce wacce haka ake yi. Sai ka ji kowa ya yarda, shi ma lauyan da ya faɗi sai ya ce eh, bai da za a yi akan wannan. Shi ma alƙalin sai ya ce, "Yes, is a trial law, ai haka doka haka ake yi." Ko kuma wannan sai ya ce maka ai a practice haka ne, eh, ai a practice haka ke yi ake abin da yake nan abu haka sunnan yake. Haka aka ɗauka, sahabbai ne suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama na yi, su ma kawai sai suna yi. Don haka Abubakar radiyallahu anhu bai buƙatan ya ce maka ƙala Rasulullahi in ka zo za ka yi sallar azahar ka yi ta a asirce. Kai dai kana ganin Abubakar ya yi sallar azahar a asirce, to ka san Annabi a asirce, sai ka tambayi dalili. To wannan practice ne. To a addinin musulunci akwai practice. Wannan practice ɗin shine aka ɗauko mana shi, ka gani da tafiya ta fara tafiya sai aka rubuta shi a littattafai don kada practice ɗin ya ɓace. Shi yasa aka fara wannan rubutu tun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da rai. Ya haƙuri, na ɗan saki layi, amma wannan maganar ya kamata ne mu tsaya mu yi ta. Ya haƙuri, na aje karatun mun koma bayani wannan. Tun a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake rubuta hadisan shi, kuma sahabbai suka ga abin da Annabi yake wanda ya zama sunna, Sannan sai ya kasance kuma a cikin hadisan da akwai hadisan da an ruwaito su, amma Annabi ya taɓa faɗan wannan abin, amma saboda wani dalili Annabi baya aiki, ya dawo daga baya ya daina aikata wannan abin. Allah ya faɗa a Ƙur'ani: ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw mithliha. Ashe a cikin Alƙur'ani, a cikin addinin Allah, akwai inda Annabi yakan kawo shari'a, Allah ya ce a yi abu kaza, daga baya a ɗauke wannan shari'an a kawo wata wacce ta fita. Wani lokaci sai ka gani aya ce ta Alƙur'ani, za ka gani gashi ayar ta zo, ga hukuncin ayar ƙarara, ana karanta ta kuma ana aiki da ita. A haka ma Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wa atu haqqahu yawma hasadihi, ranan da aka yi girbi a ba da zakka. Kaga wannan ayar ai haka take har yau har gobe, ana karanta ta kuma ana aiki da ita a haka. Wata ayar sai ka ana karanta ta amma ana aiki da ita. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawli ghayra ikhrajin, cewa mata su yi takaba na shekara ɗaya. To Allah ya saukar da wata ayan ya ce: walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Allah ya ce takaba wata 4 ne da kwana 10. To ai kuma ga ayar takaba shekara ɗaya. Kai ɗan Kala Kato, takabar ta shekara ɗaya za a yi ko ta wata 4 da kwana 10? Ga ta shekara ɗaya a Ƙur'ani, ga ta wata 4 da kwana 10 a Ƙur'ani. Wanne za a yi? Kuma duka Ƙur'ani ne. To sai a ce maka sai nan kuma sai ka dawo sunna. Sunnan nan da kake gudu, fiqhun nan da kake gudu, sai ka dawo. To shi ne sai malamai su ce maka a wancan shekara ɗaya ɗin an goge ta wata 4 ne kwana 10. In sun gama wata 4 nan kwana 10 kenan, ba maganan wata wasiya. Wai miji ne saboda isa irin na Larabawa. Ka san shi addinin Allah cikin hikima Allah ya saukar da addinin. Allah subhanahu wa ta'ala da ya aiko Annabi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tarar da Larabawa suna da waɗansu customs da waɗansu traditions, waɗansu al'adu masu sha'ani mala. To kaga ai sai a hankali za a raba su da su. To su a da Larabawa idan mai gida ya rasu, za mu tsaya a nan, bari ma mai alama darasi na 41 za mu tashi ko insha Allah, sabon babi.
Sabon babi, ka ce darasi na 29.
29 na ce zan fara maimakon 40. Na ma yi ƙoƙari, eh wallahi na ma yi ƙoƙari, wallahi ni kaɗai san. Yanzu na 41 za a tashi ko? Shi kenan. A cikin taron ai ba aya ce na karanta ba daidai ba, don haka banta da shi. Ina magana akan misalai uku na Alƙur'ani. Misali na farko, aya ce ta Alƙur'ani, Allah ya ce a yi abu kaza, kuma hakan nan abin nan za a yi shi. Ayar tana nan kuma hukuncin yana nan. Allah ya ce a fitar da zakkan gona ranar da aka yi girbi. Ayar tana nan muna karanta ta, kuma ana nan ana zakka ranar da aka yi girbi. Kaga ga ayar, ga hukuncin ta, a karanta ta, a yi aiki da ita. Misali na farko. Misali na biyu shine ga ayar amma ba za a yi aiki da ita ba, kuma tana nan muna biya ta. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول غير إخراج. A'a, babu wannan kuma wasiyan. A yi rabon gado, wanda gidan ya faɗo rabon shi shine mai gidan, ta fita daga gidan. In tana gidan rabanta ne ya faɗo, ta yi ta kaba. In ba rabanta ba ne, ‘ya'yanta ne, tunda ‘ya'yan mai gidanta ne, ku bari uwarku ta gama ta kaba. Amma magana kuma ta ƙara shekara ɗaya, a'a, wanda rabo ya faɗo kan shi nashi ne, in ya ga dama ya bata kyauta, wannan ya rage nashi, amma haƙƙinta ne. Shi yasa sau da yawa duk inda ne rabon gado, a da lokacin da nake rabon gado, duk inda ne rabon gado in ya kasance akwai iyalai.
mata ɗaya, biyu ko zuwa huɗu ma. To in na gama rabon gadon ina rubutawa, note ina rubutawa. Bayan wannan rabon gadon mun raba gidaje da sauran abubuwa. Misali, mamacin ya ba ya gaji guda gida ɗaya, ya sa ‘yan gida ɗaya kuma matan nashi a nan ciki. Kuma aka yi rabon gado, sai ya zama na gidan da yake ciki sai ya faɗo rabon wance ne da 'ya'yanta, gidan da 'yan haya suke ciki sai ya faɗo rabon wance ne da 'ya'yanta. To ai kaga yanzu 'yan haya ai sai an san yadda za a yi da su ko? To sai na rubuta a ƙarshen takardar rabon gado, mun ba da wata 6 daga yau. Wannan rabon gadon da aka yi, daga nan zuwa wata 6 kowa ya kimtsa ya koma inda rabon shi yake. An gane notice ɗin? Don haka ita wannan ka gani da aka ba da wata 6, cikin wata 6n nan ba za ta yi wata 4 da kwana 10 a inda mijinta ya rasu ya barta ba? Kaga za ta yi. Kuma kaga in ta ba da notice daga sanda aka yi rabon gadon, idan ta ba da notice kamar ta ce kuma ai su ma suka inda ba nake ba. Dan to amma wannan ayar da muka karanta yanzu sai aka ce su zauna su shekara ɗaya a gidan. Wannan hukuncin ai kaga ba shi, amma kuma ga ayar ana karantawa. Don haka ba maganan mace ta yi shekara ɗaya. Amma abin da ya faru ba za ka yi mamaki ba da ayar nan ta sauka, domin su Larabawa a lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo musu, idan mutum ya rasu, to matan Larabawa a jahiliya takaban shekara ɗaya ake yi, su takabansu na shekara ɗaya ne. To ba za ka yi mamakin ayar ba da ta fara cewa a shekara, amma sai ta musu sauƙi. Su Larabawa shekara ɗayan da mace za ta yi, to za ta yi shekara ɗaya ne ba yanke ƙumba, shekara ɗaya babu kitso, babu tsifa, ba aske gashin hammata ko na mara, babu canza tufafi. Kuma ɗakin da za ta yi takaban in mijinta ya rasu, ɗakin da za ta yi takaban, to za a sa tubali a rufe ƙofar ɗakin a shafe, a bar mata taga. A nan ɗakin in ta ji fitsari ko ba haya, nan za ta haƙa rami ta yi ta rufe. Abinci sai dai a dinga bata ta windo, sai ta gama shekara ɗaya ba ta fito ba tukunna. Sannan idan ta fito sai ta ɗauki kashin tinkiya sai ta wai ma'ana wannan wahalar ta sha na shekara ɗaya, ko kashin tinkiyan nan bai kai ba a wurinta, saboda mijinta ya isa ta shekara ɗaya ba ta wanka ba don jimamin rashin shi. Alfahari na jahiliya. Aka ce idan aka kawo tsuntsu a wannan lokaci, ko tantabara ko kaza, in ta goga a jikinta ta sake, mutuwa yake, saboda guba da poison ta tara. Sannan za ta yi wanka na fita takaba. To mu kaga shi yasa ba wankan fita takaba a musulunci, jahiliya ne. Su suna yin wannan ne a jahiliya, saboda ga yadda ake takaba a jahiliya. Amma yanzu sai ka ji wai mace wai za ta fita takaba, wai gobe ne fitanta, wai za ta wannan fita takaba, za ta wannan hukuncin jahiliya ta takaba kuma sai ba ko ke gashin hammata ko na mara, kullum sai kin yi wanka, ba yana yi. To kan wannan al'ada da Larabawa suke da ita na irin takaban da ake yi a da, shi ne musulunci ya ce a'a, a daina kulle mata a ɗaki, a bari su fito su yi wanka, su yi wanki, su canza kaya, su gyara jikinsu. Sai aka ce to amma idan kuna so sai ta shekara ɗayan kafin ta aure, to babu laifi ku bar wasiyan ta shekara ɗaya ɗin kafin ta aure, saboda za a raba su ne a hankali a hankali, za a raba su da jahiliyyar. Yanzu da suna shekara ɗaya ne ba wanka, ba wanki, ba fita, ba ba ba. To yanzu a cire su daga wannan, za su yi shekara ɗayan amma da wanka da wanki da fita da kaza da kaza. To bayan an sirka musu, sai kuma aka dawo da su, a'a, yanzu za ku yi wata 4 ne da kwana 10. To wata 4 da kwana 10 ma, ita ce mai gidan su yana rasuwa yau da safe, saboda jimamin rasuwan shi tana da ciki, sai cikin ya juya kawai ta haihu. To.
Ta ma gama wannan takaban gaba ɗaya a cikin awa 1 ta gama. In akwai manemi gobe ya halatta a ɗaura mata aure ko da jini, sai dai ba za su tare ba. To wannan canjin da Musulunci ya kawo, inda farkon zuwan Annabi aka faɗa, duk Larabawa sai sun yi ridda, sun kafirce, zan za ce wannan addinin ma su a wurinsu ya saba wa hankali. To kaga wannan ayar yanzu tana nan a Qur'ani, amma ba a aiki da ita. Ya halatta ya bar wasiya, ya ce ya bar wasiya, in ya rasu matar shi te mai takaban shekara ɗaya. In an yi magana ya ce ga aya: "Wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna." Na'am, "Walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayra ikhraj." Yace ya bar wasiya, in ya rasu te mai takaban shekara ɗaya. Wannan akwai shi a Musulunci? To amma ayar ai tana nan. Ya ɗan Kala Kato zai da ita? Misali na biyu kenan, ga ayar amma ba aiki da ita. To da akwai inda yake kuma ayar an ɗauke ta, an share ta, an daina karanta ta, amma kuma ana aiki da ita. Akwai ayar "Washeku washekhatu idza zanaya farjumuhuma albattata." Malam Abdullahi ya cika min aya cewa wanda ya aure, namiji ko mace suka yi zina, a jefe su har su mutu. Ita wannan ayar an saukar da ita a Ƙur'ani, sannan sai Allah ya ɗauke karatun ya bar hukuncin. Kenan akwai ayar da yake ayar tana nan, hukuncin na nan. Akwai ayar da yake ayar tana nan, hukuncin baya nan. Akwai ayar da take ayar ba ta nan, hukuncin yana nan. Iri uku kenan, kuma kowanne akwai misalai akan cikin Alƙur'ani. Wannan daidai, amin malam. Wannan duka bayanin malami na ne da ya yi wannan tambaya ya janyo hannu wannan dogon bayani, amma dama ya kamata lokaci bayan lokaci a dinga faɗakar da mutane su riƙe sunna, a riƙe sunna jama'a, a riƙe fahimtar salafus salih, a riƙe fahimta na magabata, kar a kawo sabon fahimta a addini. Sabon fahimta rikita mu zai yi, zai mai da mu addinin Nasara ne da Yahudu. Allah ya kiyaye. اللهم صل على محمد وأزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم، وبارك على محمد وأزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك.